Ba a hana wanda ba shi da tsarki komai zai iya yi, da karatun ƙur'ani da salati da kaza, har mata ma za su iya. To amma abin da aka hana shi ne guda ɗaya, shine ba zai yi sallah ba, ba za ta yi ɗawafi ba idan a aikin haji ne, da wato sauran abubuwan da ba su da yawa da aka hana. Wanka na tsarki zan iya cewa kala biyu ne. Akwai sifa ta kamala, akwai sifa ta hijiza. Wankan tsarki a musulunci wajibi ne, ma'ana farilla ne. Ma'ana idan babu wanka a cikin musulunci, in babu wanka wato ba ma musuluncin gabaki ɗaya, tunda tsarki ne. Haka Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya bayani a cikin suratul Ma'ida, yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu. Muhalli shahid, wa in kuntum junuban, idan kun kasance a halin janaba, fatahharu, sai ku yi wanka. A nan ana nufin fatahharu, ana nufin ku yi wanka ne, fagsilu, an gane ko? To wannan shine a taƙaice, wanka wajibi ne a addinin musulunci kuma farilla ne wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sanya shi shine hanya mafi da bawa zai tsarkaka. Shi ya saka ko da kafiri ya shiga musulunci dole sai ya yi irin wannan wankan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar.
To akramakallah, kamar shi wankan tsarki kala nawa ne?
Na'am. Wanka na tsarki zan iya cewa kala biyu ne. Akwai sifa ta kamala, akwai sifa ta hijiza. Sifa ta kamala, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar da duk yacce sifar take, tunda kan hadisin Aisha da ke cikin Sahih Bukhari, Allah ya ƙara yadda a gare ta, da hadisin Maimuna. Waɗannan hadisai gabaki ɗaya malamai idan suka haɗa su sukan fitar da tsari da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fitar wajen yin wanka na tsarki, wanda wannan wankan hadisi ne ingantacce na Bukhari da hadisin Bukhari da Muslim na Maimuna.
Kamar akramakallah, za mu so a nuna wa al'umma kamar yaya shi ake yin irin wannan wankan tsarki.
To da farko shi wankan tsarki za mu ɗauki sifa ta kamala wacce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar da ita. Akwai hadisin Aisha da kuma hadisin Maimuna. A taƙaice idan mun rairaya hadisin, da farko mutum zai yi niyya ne, kuma shi a taƙaice abin da wankan yake buƙata abubuwa guda bakwai ne. A taƙaice abu na farko shine niyya. Ita kuma niyya muhalluha fil qalb, niyya muhallinta yana cikin ma'ana zuciya.
Da yawa mutane sukan yin wanka amma ba su san yaya ma ake yin ita wannan niyya ba.
Na'am.
Kamar yaya ake yin ita wannan niyya?
Ai da zarar mutum janaba ta kama shi ko haila ko duk wani wanka ma, shine niyyar da za a yi. Da zarar ya shiga ban ɗaki to ya yi niyyar kenan. Ita niyyar ba wani abu ce lokacin da janaba ko wani abu ya kama ka da yake sabbaba yin wanka, to mutum yana shiga ban ɗakin, to ai wannan shiga ban ɗakin shine niyyar.
Da niyyar zai yi.
To ai in ya shiga ban ɗakin ai yayi niyyar kenan. Wannan ita niyya shine malamai ma suka ce ita kawai daga tsaran mutum ya ƙudurce ya tashi ya nufa ya abin da zai yi, to kawai yayi niyya kenan. To ita niyya kawai mutum idan ya tashi ya shiga ban ɗaki to kawai yayi niyya. Shi ita ba wani furta ta ake yi ba. Kawai niyya, mutum ya shiga ban ɗaki sai ya niyya. Yana yin niyya tukunna sai wato ya samu ruwa shi a roba ne ko a botiki ne ko a buta ne ko ma a menene mazubin ruwa. To sai ya ɗauko hannunsa sai ya wanke hannayensa, ya wanke irin wanki na alwala sau uku. Idan ya yi wannan wanki sai ya Ɗebo ruwan sai ya wanke gabansa. Idan ma mace ce za ta wanke gabanta, ma'ana wankewa da har sai ya ji wannan yauƙi-yauƙin mani ko kuma mai wacce jini ya ɗauke mata ta ji cewa duk ƙazantar nan ta riga ta fita daga gaban, ko ya ji ya fita daga gaban shi, wannan wankewar ya gamsu da wannan fitar. To idan ya yi haka shikenan sai ya ɗebo ruwa. Abu na biyu da zai yi, dama abu na farko na ce niyya, abu na biyu wanke hannu, abu na uku sai wanke gaba. Idan ya wanke gaba ya ji komai ya yi normal, to sai abu na huɗu sai ya ɗebo ruwan a hannu sai ya dinga zuba shi a saman gashin kai, yana cakuɗawa, yana jujjuya shi, yana cakuɗawa. Sabida malamai suka ce duk lokacin da mani ya fita yake sababa wanka, akwai wasu ƙwayoyi da fatoci da ɓulolin gashi da ba sa samu suna rufewa. Da yawa wasu sai kaga suna ciwon kai ma in janaba ta kama su da sauransu. To amma wannan ruwan da za a zuba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afada ala ra'sihi ma, sai mutum ya ɗebo ruwa ya zuba a kansa. To wannan zuba ruwan a kan sai ya cakuɗa ya cakuɗa. To in an yi wannan, to kaga abu na huɗu kenan. To abu na biyar shine sai mutum ya ɗauko alwala, irin alwalar sallah, sai ɗauko alwala ya wanke hannu sau uku. Bayan wancan wanke hannu da ya sau uku wanda ya wanke gaba, ya wanke hannu sau uku, ya kuskura baki, ya shaƙa ruwa, ya face, ya wanke fuska, ya wanke hannaye, ya shafar kai. Wancan cakuɗa kan baya cikin shafar kai, wannan sabuwar shafar kai ne, sai ya shafi kansa. Idan ya gama wannan, to shi kenan ba zai wanke ƙafa ba, sai ya ɗauko ruwan nashi yana sakawa a ɓarin jikin shi na hagu, tukunna ya dinga sakawa a ɓarin jikin shi na dama, yana haka yana haka, har sai in ya je ƙarshe yana wawwankewa, ya je ƙarshen ƙafa sai ya wanke ƙafar hagu, tukunna sai ya wanke ƙafar dama. Wannan shine sifa ta kamala da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan an haɗa hadisin Maimuna da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim da kuma hadisin Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, wannan shine siffa a taƙaice wanda malamai suka haɗa hadisan gabaki ɗaya aka fitar da shi. Wannan shine dai siffa ta kamala cikin siffofin wanka da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar. Da wannan wankan kuma mutum zai yi sallah da shi, duk wani abu da alwala take yi da wannan wankan to mutum zai yi. Na ita kuma sifa wacce ta halatta, sifatul hijiza, wacce malamai suke cewa ta halatta, mutum zai iya zuwa shaya ma irin ta cikin banɗakin gidansa, shi ma kawai in yayi niyya wankan janaba ya kunna wannan ruwan ya ta shiga jikin shi, yana shiga yana shiga yana shiga. Ko mutumin da suke da swimming pool a gida ko wani kogi za su shiga a ta iyo ana wawwankewa. Idan mutum ya fito, malamai suka ce kawai ya kuskura baki, shi ma da wannan zai yi sallah. Wannan sifa ce ta halacci ba ta kamala ba. Ta kamala mun yi bayanin ta, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar. Wayannan su ne siffofi guda biyu na wankan janaba.
Karamakalla, a ƙarshe kamar me aka haramta wanda bai yi wankan tsarki ba bayan najasar da ke tilasta masa wanka ta same shi?
Abubuwan da aka haramta masa wanda bai yi tsarki ba, akwai kamar misali wato sallah da ɗawafi. Wa'annan abubuwan suna ɗaya daga ciki. Amma kamar taɓa ƙur'ani, malamai sun yi magana a kan shi. Kamar shiga masallaci, malamai sun yi magana a kai shi. Shine hadisin da muka kawo ɗazu cewa innal mu'min la yanjis, shi mumini baya taɓa zamowa najasa, shi ba najasa ba ne. Sabida akwai wani asar da ya zo na sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Jan baya, yana nisantar jama'a. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaishe, sai ce masa, ya ce ai innal mu'min la yanjis, ai ka zo yana ja baya saboda bai yi najasa ba, yana tsoron ya je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ai mumini shi gabaki ɗayan shi ba najasa ba ne, ma'ana zai yi dukkan abubuwan da ake yi shi musulmi, in dai musulmi ne ba kafiri ba. Kawai abin da aka hana shi lokacin sallah ya zo to sai ya je wanka, idan kuma ba a samu ruwa ba tukuna sai a yi taimama. To amma dai ba a hana wanda ba shi da tsarki komai zai iya yi, da karatun ƙur'ani da salati da kaza, har mata ma za su iya. To amma abin da aka hana shi ne guda ɗaya, shine ba zai yi sallah ba, ba za ta yi ɗawafi ba idan a aikin haji ne, da wato sauran abubuwan da ba su da yawa da aka hana wanda ba shi da tsarki ya yi. Amma abubuwan da suka fi ƙarfi shine wato sallah da ɗawafi.
DW Hausa.